Assalamu alaikum warahmatullah, barka da zuwa YMD Hausa TV. A yau bidiyon mu zai nuna maka yadda za ka magance matsalan wayanka irin ta rinƙa riƙewa ko kuma tana ɗaukan zafi a lokacin da kake aiki da ita. So da yawa za ku ga wasu wayoyin ɗin in mutum yana amfani da su sai ka ji waya ta yi zafi ka rasa me yasa. To ga hanyar da za ka gyara wannan matsalan ɗin cikin sauƙi. Kamar yadda kuke gani, za mu je cikin Play Store haka. Idan muka je, za mu rubuta kamar haka, za mu rubuta smartphone hakan nan. To ga shi nan kuna gani, abin da za mu rubuta, application ɗin da za mu yi amfani da shi shine za mu nuna muku. Za mu rubuta smartphone. Za ka rubuta ga shi nan smartphone. Ga shi nan kuna gani. Sai mun rubuta kamar haka, za mu zo mu danna akan search. So kar ku manta dai, in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ku duba a ƙasan bidiyon nan za ku ga inda aka rubuta subscribing da jan rubutu. Ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda daga mun ɗora sabon bidiyo za ku samu kai tsaye zai za sanar da ku. To ga shi nan application da yawa, wannan na farkon shine za mu yi amfani da shi. Ga shi kamar haka kuna gani, to shine za mu zo mu yi install nashi. To ni dai na riga da na install na wannan application, kai in ka zo za ka yi install nashi kamar yadda kuke gani. To kuma bari ka ga abun nan bayanansa, ka ga dai nan gashi nan adadin mutanen da suka yi review ɗin application ɗin, mutum wajen 122,000 ina jin abun da suka yi, wanda suka yi review nashi kamar haka. A nan kuma in kuka duba nan kuma kun ga daga ɗan shekara 3 abun da ya sama ne zai iya downloading wannan application. Mutanen da suka yi downloading wannan application, an samu mutane wajen miliyan 1 sun yi downloading wannan application ɗin. So ga shi nan kuna gani, in ka installing sai ka danna open. Mun riga mun install nashi, sai mu danna open, ko in kai sai ka danna open. So ga shi nan kuna gani, za mu danna open domin mu ga yaya wannan application ke aiki. In ka duba nan kana buɗewa za ka ga yana wani fanka na wainuwa a ciki, yana wainuwa, yana tace maka matsalar da ke faruwa a wayanka. Kun gani, ga sunan application nan smartphone call ga shi nan. So sai ka zo bayan mun abun nan nashi, ga shi nan, sai ka zo ka danna start a nan haka. Na dannawa ka ga zai fito ma da guri kamar haka, zai nuna ma sunan temperature nata da waye waye da sauransu. So ga shi nan kuna gani. So su wani RAM nata da mai za ka gani, ka danna akan wannan zaɓi. Kana dannawa ka ga sunan duk wani application da yake sa ta tayi zafi, kun ga yana ta wanke shi. Kuna gani yana bin su ɗaya bayan ɗaya yana wankewa. Ko aiki kai da wayanka ɗin za ta bi ta wanke maka su, ta ciccire su da su daina damunta ta wajen yin zafi ko kuma tana maƙalewa. Za ka zo ka danna wannan guri. Idan muka danna za ku gani. Yanzu za mu danna shi ma, to kun ga wani fanka zai wainu a ciki, zai wainu, zai wainu, zai wanke wayan ɗin, za ta koma ta yi zama normal, ta daina maka wani maƙalewa ko kuma ta rinƙa zafi a lokacin da kake aiki da ita. Yana da kyau ka ɗan rinƙa sabis ɗin wayanka saboda gudun matsala. So ga shi nan kuna gani, yanzu in ka gama kawai sai ka zo ka danna akan done ɗin nan, shi kenan ka riga da ka gama. Yanzu ko da za mu sake dannawa, tunda mun riga da mun wanke ta mun cire mata wani duk damuwa. Yanzu da za mu danna za ka ga zai nuna ma ai duk ka cire, babu wani application kuma da yake damun wayanka. Ita tana nan normal ne kawai, kun gani, ba wani application ɗin da yake fitowa sakamakon a baya ba mu yi scanning ɗin kanta mun cire mata damuwan da yake damunta ba. So ga shi nan kana gani kawai babu wani ma fankan da za ta juya, kawai ya nuna ma ai already ka riga da ka yi ma, kawai ba ka da wani matsala, yanzu wayanka ta koma normal. So duk bayan ɗan lokaci za ka zo ka rinƙa ɗan sabis ɗin wayanka, yana da kyau ka ɗan rinƙa mata sabis saboda ka ji daɗin ta ta rinƙa ma sauri. Gashi temperature nata ya sauka ya dawo 29 kuna gani. So wannan application yana da matuƙar amfani. Nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo.